Bala'i da sabon Allah ya yawa. Idan bala'i dawa, idan datti yayi yawa ta saban Allah cikin al'umma, to Allah ba zai damu da masallatan da ke sallah ba, ba zai damu da masu azumi ba, ba zai damu da masu kiyamun laili ba. Duk wannan Allah ba zai damu da su ba, zai hallaka sai in an je a lahira a bambance. Kun gane? Haka abin yake. To mutane sai su ta mamaki. Yau ga musifa ta yi yawa, sai kullum sai a riƙa cewa a koma ga Allah. Wani sai ta damuwa, wai dan me za a ce a koma ga Allah? Shi fa dama to ai ga Allah ake. To ya kamata Allah ya duba dan sallar da muke yi ya ɗauke mana wannan musifa, dan azumin da muke ya ɗauke mana wannan musifa, ko? Amma ya ce me? Ba za a ɗauke musifa fa idan datti yayi yawa. Dattin yayi yawa ko bai ba? Yayi yawa. Sabon Allah yayi yawa ko bai ba? Daga shekarar da ta gabata zuwa yanzu sabon Allah baya yi ko gaba yayi? Za a ga gaba yayi. So kaga ashe idan bala'in ya zo kuma, ma'ana idan fushin Allah ta sauka a kan bayi, to shi Allah baya duba wanda zai ke sallah a masallaci da wanda baya yi. Gaba ɗaya fitinar za ta dirka ke kowa, kamar yadda ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba wanda suka tsokalo ta kaɗai za ta shafa ba, kowa sai ya samu rabansa. Zai zama fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Yanzu wannan kashe-kashen da ake ta yi, a je na a kashe wani, a je na a kashe, a tashi ƙauye, a yi kaza, duk fa wasu ne suka ja mana wannan masifa. Kuma dubbin Allahnka sai ta rutsa da kai. Dubbin Allahnka sai tawa, sai ta rutsa da kai. Saboda ƙa'ida haka take, idan gurɓatattu suka yi yawa, to shi Allah ba ruwan shi. Idan ya tashi hukunci to za ta hau kan kowa. In an je lahira ne sai awa, sai a duba wanda aka kashe ba bisa hakki ba da wanda ba ruwansa, sai a kwashe su sai a gefe da su. Ina wanda suka tsokalo rigimar da basifar da sabon Allah da hakan ya faru, to su kuma sai a gefe da su. To daga nan sai Allah ya hisabi. Kaga yau fitintunun da suka yi yawa yau, za a ga cewa kusan fitintunun sun fi tasiri kan wa masallatan ma. Haka ne? Fitintunun na kashe-kashe, in kashe-kashe ne, ya fi tasiri kan wa masallata masu cewa la ilaha illallah. Kuma suwa yake yi? Su ne dai, su ma dai masu sallar ne. Ko ba haka ba? To idan fitina ta yanzu, talauci da musiba da yunwa ta bambance da mai sallah da wanda bai sallah? Gaba ɗaya ana cikin talauci ko ba a ciki? Ana ciki. Rashin tsaro ta bambance da wanda yake sallah da wanda baya yi? Kowa na cikin haulayi. Kuma ba a daina sabon Allah ba, kuma an ci gaba, kuma ana danna giya. Jama'a kun bayyana abin da kyau? Shi fa sabon Allah babu ma fa bala'i irin sabon Allah da mutane za su fito suna alfahari da shi. A da idan mutane za su saba ma Allah ɓoyewa suke. Amma a yanzu nan za ga mutane a duniyan media sun bayyana kansu a matsayin cewa su 'yan maɗigo ne ko 'yan luwaɗi. Kuma suna alfahari da haka, kuma 'ya'yan musulmai. Jama'a kun bayyana abin da kyau? Yanzu kwanan nan, ɗazun da wata take turo min ta WhatsApp, ta kira na mata ita waya. Ta ce malam ga wani zaman fitina aiki ya same ku. Na ce me ya faru? TikTok fa yana ƙara gaba, musifar ta na ƙara gaba. Na ce to ni ma na kusa rafa nawan gudu. Ta ce kamar ya? Ta ce to na ga musifar ta yawa. Wa'azi za ka je sa malam, kafin ka kai ga zuwa kallo da wa'azin ka fito, ka yi karo da abubuwa da yake na saɓan Allah wanda suke sa Ubangiji fushi guda 10. Da ma za a baka cewa in ka je loda karatun kawai za ka loda? A'a, kafin fa ka je ka loda karatun sai ya nuna maka wani ga yana saba ma Allah. In ka loda karatun kuma in za ka fito kuma sai an sake nuna maka wani shi ma ga yana saba ma Allah.
Aƙalla ba a nuna maka, a nuna maka bidiyo guda uku. Da ba kun bai ji abin da kyau. Yanzu bala'in da ya tunkaro media yanzu, fitinan nan ta TikTok, matan aure masu ciki, ciki fa malam, mace mai ciki kuma bahaushiya musulma suke fitowa suna yayin rawa da ciki. Malam, na da hoton ta waya duka an tuturo mu hotunan duk ga sunan da waya. Mace kuma a ɗakin mijinta jama'a, mijinta na sunna da ciki za su fito suna rawa a cikin TikTok. Shi yasa lokaci nake tsammanin ko dai wayannan masu irin abin nan ko ba su fahimci me ake ce ma media ba ne har yanzu. Saboda ka ɗora abu a cikin TikTok, shin ba sa tunanin cewa abin da suka ɗora ɗin nan duniya yake yawo? Ko suna tunanin iya yadda take cikin ɗaki kamar haka yake cikin ɗaki? To sai nika wannan tunanin. In sun san cewa yana yawo duniya, to ya kamata su yi hankali su gane cewa abin ya yi losing control kenan. Malam, mace da ciki, yanzu lala wani irin yaro za a haifa? Mace da ciki kuma musulma tana rawa a TikTok. Yaron nan idan an haife shi wani yaro za a haifa? Kuma mijinta yana gani, kaka zamanin mijin, a mijin yana nan, shi ya bata lasisi, ya sai mata waya, ya sai mata data, ya kuma bata lasisin ta yaka kuma a cikin gidansa. A cikin gidansa. Ba ta mu na musulmi. To ka gani wannan musifar ta yi yawa. Ni abin da nake je musu tsoro, kaga zuwa na masu rawa a media, abin da nake je musu tsoro ko baka ji ana cewa ana faɗuwa fab ɗaya mutu, mautul fuja. To bari ku ji abin da annabi ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa malamai da dama sun yi hasashe cewa ƙarƙashin kuma hadisin manzo Allah, galibi mutuwan da mutane suke yanzu ba ana yin mautul fujaat ba, yawan mutuwa ta fab ɗaya haka da kuma rashin lafiya, ciwuka da wanda ake gane maganin shi da wanda ba a gane maganinsa. To galibi yana faruwa ne dalilin kambun bakan ba ku sani ba. A kashi 10 na rashin lafiya da mutane ke da mutuwa suke yi, kashi 8 kusan galibinsu kambun baka ne ke kashe wasu, da kambun baka ne ke kai mutane asibiti. Saboda annabi da bakinsa ya faɗa yake cewa kun ga kambun baka, annabi ya ce yana wato kai mutum kabari, sannan yana jefa raƙumi cikin tukunya. Ma'ana hatta raƙumi yana iya wa cutuwa da mai kambun baka. To abin da ke jiya ma irin matan nan tsoro shine mace na ta fito media tana rausaya tana rangwada, hatsarin da suka sa kansu ba su sani ba ne. Shine mutane 5,000 zuwa 10,000 da suka kalli bidiyon ki, to ba mamaki a cikinsu akwai mai kambun bakan da in ya ga surar jikinki, in ya yaba kin tashi aiki. Just ko ya ce wow, wannan wow ɗin nan ta tashi aiki. Wani zai iya faɗuwa ya mutu dalilin wannan kawai. Fab ɗaya ba ga kwanan nan wasu 'yan TikTok ɗin mutuwa suke ta yi ba. Akwai wata wanda duka lafiyan talau malam gaya maka ta faɗi ta mutu, kuma tana daga cikin masuwa duka abin da ya zo mata ciwon ciki na da bai wuce awa 1 zuwa 2 ba. Kuma tana cikin masu rawa a TikTok ɗin. To ba san wannan ba na hatsarin abin da ya shafi su bayyana jiki, shi yasa ai musulunci tuni yawa ya ɗau mataki kan mata, kan cewa su suturcewa jikinsu, ba don kuma sai don kiyaye lafiyansu. Duk wani mai kambun baka zai ganka ya yaba, ya ce kai kyau, bai hada da albarka ba, to wannan zai iya cutar da kai. Ko dai ka fara rashin lafiya mai dogon zango, ko kuma wa ka iya mutuwa lokaci guda. Saboda bakin da baya ƙarya manzo Allah ya faɗa cewa kambun baka yana saurin kai mutum kabari, sannan yana saurin kai raƙumi wa tukunya. Ita na ganin in ban da hauka malam, yana daga cikin daƙiƙanci da hauka, wai mace ta tara followers 100 over 100 followers a TikTok, wai masoyana, wai tunaninta duka wannan 100 followers ɗin nan, ko kuma 100,000 ko Tunda in an ce 100 ai ba su da yawa. 100,000 followers. Followers wajen 100,000 a nata mentality duka masoyanta ne. Da haka sun tashi su ce assalamu alaikum masoyana. A nata mentality masoyanta ne. To wala ina ji musu tsoron wannan. Shi yasa za ga wasu idan sun fara rashin lafiya, to rashin lafiya ce ta wacce za su yi ba ta da magani. Kuma kambun baka yana daga cikin abin da ke sabbaba haka. Malam Allah ya kiyaye. Amma ina jiya ma iyaye da 'ya'yansu ran kiyama a tashe su a tsayar da su a gaban Allah akan irin wannan abu. Amma duk macen da take wannan ta ji da kunninta cewa lalle idan mace za ta riƙa fitowa media tana rawa tana bayyana surar jikinta, to ku ba ta bishara mafi kusa ta kusa mutuwa, ko kuma ta kusa kamuwa da rashin lafiyan da bai da magani. Don wallahi kambun baka ba wasa ba ne. Bari ku jin gaya muku, kambun baka har masu wa'azi fa bai bari ba. Ana yawo da bidiyon ka, mutane na sauraron karatunka, sai fa kana yi kana addu'a. Na wani yanzu dai kalli hotonka, hotonka kawai ka ya kalla, kana can nesan duniya. Yayi magana sai rashin lafiya kama. Ko ya kalla, yayi wani irin tunani na zancen zuci sai rashin lafiya ya kama ka. Daga nan kuma sai tafiya. Da bare kuma ce mace ta fitowa media ta zo ta bayyana kirjinta, ta bayyana surar jikinta, ta yi waye, ta yi tarawa da hauka da sunan cewa duk masu kallon ta masoyinta ne. Ka za akwai yarinta a ciki, kana akwai dakikanci a ciki. Allah ya kiyaye. Kuma babban abin da yake ban tsoro, idan ka shiga za ga yawanci mata ne. Haka ne? Mafi yawanci mata ne. ‘Yan mata, matan aure, zaurawa, ‘yan maɗugo, ‘yan luwaɗi, duk gasu nan malam zube. Kana kallon su. Malam duk da muna zuwa mu saka karatuttuka a cikin TikTok. A lokaci sai in ji kaman goge TikTok. Amma dai mu ai so muke mu gyara. Kuma ana sa karatukan kaga zai ana sa ran zawa. Wa'azi na isa sa su gyara. Allah ya kiyaye. To shi yasa ina jiya ma mutane tsoro wajen lalacewan tarbiyya da abubuwa makamantan wannan. Amma ina addu'a wayannan ba su abubuwan nan, muna addu'a Allah ya shirye su. Inda rabban shirya Allah ya gane da su. Su gane cewa abin da suke ba daidai ba ne, su gane cewa abin da suke dasa ma kansu, suna dasa ma kansu ne tun daga nan duniya har kiyama za su yi ta kwasan wa sakamako cikin kabarinsu. Wannan ita ce. Allah ya mana tawfiki. Na san lokaci yayi ko? Allah ya datar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya fahimce ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.